Na so san cewa shin sake hannun, idan mutum ya yi sallah ya sake hannunsa, sallarsa ba ta yi ba ne, ko kuma akwai wani kuskure a ciki?
A sallah ta yi, ba magana sallah ba ta yi ba ne. Magana ce na, amma akwai abubuwan da ko da annabi yana yin su a sallah, malamai sun ce in baka yi su ba, ba su ɓata maka sallah ba, rashin yin bai ɓata ma sallah ba. Daga cikinsu akwai wannan riƙe hannu da sake hannu. Riƙe hannu dai shine abin da aka samu annabi yana yi. Sake hannu ba a taɓa samun annabi ya sake hannu ba. To amma da wani zai sake hannunsa, bai kai ka ce sallarsa ba ta yi ba. Kamar du'a'ul istiftahi ne, addu'ar buɗe sallah. Annabi in dai zai yi sallah yana addu'ar buɗe sallah. To amma idan mutum ya yi sallah bai yi addu'ar buɗe sallah ba, ba za ka ce sallarsa ba ta yi ba, sai dai ba zai samu cikakken lada irin na wanda ya yi ba. Kamar jalsatul istiraha ne. Annabi yana yin jalsatul istiraha a sallah. Amma ba za ka ce idan mutum baya jalsatul istiraha sallarsa ba ta yi ba. A'a. Wannan shine abin da malaman musulunci suka ce. Da haka ita sallah tana da sigatul ijza da kuma sigatul kamal, ko sifatul ijza da sifatul kamal. Ma'ana idan ka yi ta a kama kaza ya fi kamala, ya fi cikakken lada da koyi da annabi. In kuma ka yi ta kaza ya yi, amma bai kai wancan ba.
To, malam, muna
Wato shi sake hannu annabi bai taɓa yi ba kenan.
Bai taɓa yi ba. In kuma akwai wanda ya ce ya taɓa yi, to ya kawo littafi da wajen.
Shi kenan, ya bayan ka muka gode, Allah ya saka kai.
Amin.
Muna godiya da Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Malam Muhammad.
Na'am.
Yawwa, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka. Muna maka fata alkhairi. Sunanka daga na ke kiran mu?
Yawwa, ni ba ina muku fata alkhairi, ina wa malam fata alkhairi.
Masha Allah.
Malam na jin ka.
Yawwa, sunana Ibrahim daga nan Kano, Ɗorayi Ciranci.
Masha Allah.
Ibrahim, na ji.
Masha Allah. Ina gaida malam.
Na gode sosai.
Allah ya taimaka.
Amin.
Yawwa, malam, ina dama ina da tambaya ne guda ɗaya.
To Allah ya sa na sani.
Masha Allah. Yawwa, dama ji ne wani malami muna zaune muna karatu, sai yake cewa idan ka kalli gabas ka tofar da yawu, ko kuma kamar da yadda dai hadisi ya zo cewa idan ka zo fitsari kar ka kalli alƙibla kuma kar ka juya mata baya. Sai yake cewa haka za yanzu za ka tofar da yawu ma kar ka kalli alƙibla kuma kar ka juya baya ka tofar.
Haka ne.
Ya lokacin da ya jawabin ban dai. Na'am.
Hadisi ya zo a cikin Sunan na Ibn Khuzaima da Ibn Hibban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake tofa yawu gabas, ranar lahira za a tara masa yawunsa a zuba masa a fuskarsa ya zo da shi filin tashin alkiyama.
Malam, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya kara lafiya da kwana.
Amin. Amin.
Malam, dangane da tambayar sanga, ka tofa a ganganci ko dai ko da ma?
A ganganci dama ake nufi, ba a rashin sani ba. Wanda bai sani ba daga yanzu idan ya sani sai ya kiyaye. Shi yasa ko a sallah idan mutum yana sallah sai majina ya zo masa, kaki, to baya tofawa gabas, sai dai ya tofa shi ko a ƙarƙashin kafarsa na hagu in masallacin ba kafet ba ne, ko ya ciro hankaci daga aljihunsa ya cire, ko ya kama gefen rigarsa ya cire, ko ya tofa a cikin aljihunsa, amma ba a tofawa gabas. A hadisin Bukhari manzo Allah ya ce fa inna Allah bainahu wa bainal qibla, domin Allah yana alƙibla, tsakaninsa da alƙibla akwai Allah, ma'ana akwai mafuskantar Ubangiji, kamar yadda Sheikh Abdul Aziz bin Baz ya faɗa a ta'aliƙinsa na Fathul Bari, ya ce hadha kalamun kharaja li ta'zimil qibla, wannan magana an faɗe ta ne don a nuna girman alƙibla.